Littafi Gaskiyar Lamari, kashi na 11, rubutawa Nazifa Sabo Nashe, Mrs. Nasir Sadisu Ɗan Kaka. Kasancewar labarin Gaskiyar Lamari ya ɗauko zafi, don haka wucewa ciki kawai za mu yi. Amma kafin nan dai, har yau godiya ta ga Allah ne da ya bani iko da dama, tsira ga aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullahi. Littafin Gaskiyar Lamari kenan, littafi na ɗaya da ɗaya, wato 11. Haka zalika kuma kada dai ku manta, wannan littafi ya kasance goron sallah ne. Allah ya karɓi ibadun da muka yi a cikin Ramadan da kuma wanda za mu ci gaba da yi a nan gaba. Allah ya samu daga cikin ‘yantattun bayansa. Mu je zuwa cikin labarin littafin ɗin domin jin yadda za ta kasance. Jin abin da aka yi ne, alƙali ya sa ya mayar ta mayar da hankalinta kansa. Da a ce za ta so zuciyarta, da tun tana budurwa za ta kashe ta, lokacin da take halin matsanancin son shi, kuma babu wata hujja da aka kama ta da shi dumu-dumu da kisan ‘yar uwarta, illa hasashe kawai da ake yi. A littafi da ya gabata, wato littafi na 10, inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ci gaba cikin littafi na 11. A yi sauraro lafiya. To, za mu ci gaba da labarin namu domin ganin yadda zai kasance. Daga haka ta koma ta zauna, zuciyarta na raya mata hanyoyin da za ta bi ta fitar da Munira daga zargin da ake mata, domin ta tattauna da yarinyar tun tana police station. Har zuciyarta tana jin yarinyar ba za ta iya kashe yayarta ba, kasancewar su biyu ne rak uwarsu ta haifa kacal, gashi suna matuƙar son junansu da ƙaunar junansu. A nata hasashen, Barista Rabi ta fi ɗora laifin akan kacokan akan Amar, musamman ganin bidiyon ɗazun nan da Munira ta jajirce akan bata amince ba ya faɗa gudun ɓacin zumuncinsu, domin ya ce zai faɗa kawai ya gaji da ɓoye-ɓoye yana cin zuciyarsa. A hankali ta sake mayar da kallonta akan Amar. A take zuciyarta ta amince da abin da ake zargi, namiji zai iya aikata abin da ya fi haka saboda ba su da haƙuri da juriya akan abin da suke so. Jin bayanin alƙali ne ya sa ta mayar da hankalinta kansa. Bisa la'akari da rashin ƙwararan hujjoji da kotu ta yi, kotu ta ɗaga wannan zama zuwa sati 3 nan gaba. Kafin wannan lokaci, kotu ta ba da dama a zo da ma'aikatar gidan marigayiya da kuma tarin hujjoji daga kowane lauya. Kotu tana umartar 'yan sanda akan su zo da result ɗin asibiti na tabbatar da cewa poison ɗin marigayiyar aka yi. Haka zalika, kotu ta ba da dama a ci gaba da tsare waɗanda ake tuhuma ba tare da ba da belinsu ba. Daga haka alƙali ya buga tebur ya miƙe, jama'a suka fita ga baki ɗaya. Kotun nan ta ɗinke da hayaniya, kowa na faɗar albarkacin bakinsa akan shari'ar yau. Munira hawaye ne ke zuba a idanunta shara-shara, idonta na hango Mami da Momi, kuka su ma suke tamkar ransu zai fita. Tsanar Amar kawai ne ya ƙara ratsa zuciyarta, bisa la'akari da ta yi cewa duk son shi ne ya ja mata wannan bala'i da masifan. Ta zabga masa uban harara, shi ɗin ma harara ya zuba mata. Ta ƙofar baya aka bi da su, aka sake shigar da su motar 'yan sanda. Motar shiga ba biya, fita da Allah ya isa. Allah sarki. Abban su na hango ya hango Mami, da sauri ya ƙarisa wajenta. Kin ji ko? Kin ji daɗi, burinki ya cika. Kin kawo ‘ya'yanmu an tozarta su a idon duniya. Hankalinki ya kwanta. Allah ya isa tsakanina da ke, kuma wallahi ki sani, ki je na sake ki, don ba na ƙaunar ganin ki, ba na ƙaunar ƙara zama da muguwa irin ki. Mami tuni ta yi suman tsaye tana mamakin yadda Abba ya biye wa son zuciyar shi yake ƙoƙarin take gaskiya bayan ga ta nan ɓaro-ɓaro ta bayyana. Amma ko tausayinta bai ji bai sake ya aikata mata wannan ɗanyen aiki ya sake ta wannan condition ɗin da take ciki. Momi ita kanta sai da ta yi matuƙar firgita, ba ta san lokacin da ta ce, "Ahmad, hauka kake yi ne?" Ita ɗin ma harara ya zabga mata ya wuce ya bar su a wurin. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a ransa, wai Munira ce da Amar hannunsu sakale da hankwa. Ana cikin haka ana ta haska su da kyamara, za a nuna wa duniya Allah wadare da su ake ta yi. Gaba ɗaya familin su kowa ya shiga cikin tashin hankali da ruɗani, saboda duk inda aka zaga zancen da ake yi kenan guda ɗaya, sai ce ku ce da ya muɗiɗi, gaba ɗaya gari ya ɗauka.
Haka ne ya fara jawo musu saɓani a danginsu, domin Abba da Dadi sun samu saɓani akan sakin da ya wa Mami, don ya ce hakan zalunci ne da son zuciya Abba ya aikata. To da wanne za ta ji? Da ciwon rasa ‘ya'yanta za ta ji ko kuma da sakin da ya zabga mata cikin ɓacin rai tana cikin baƙin ciki? Barista Rabi har station ɗin nan ta sa aka kai ta da niyyar son ganin Amar, inda aka fito da shi gaba ɗaya Amar ya yi baƙi ya fita daga hayyacinsa, abinka da mai gargasa tuni kasumba ta cika masa fuska ya rame sosai sai idanu kawai kake gani. Barista ta ɗan yi murmushi ta saki fuska haɗe da cewa, Amar, sannu da zaman ibada. Da fatan ka gane ni. Daga haka kawai daga kai yayi Amar ya kalle ta, don sam a wannan lokaci baya iya furta komai illa bin mutane da ido. Amar, hasashe na na bani tabbacin ƙanwar matarka ba ita ta kashe matarka ba, kamar yadda ake tuhumarta. Wani kallo ya yi mata wadda bai san lokacin da ya ce, to uban wa kike zato ya kashe ta? Kina nufin ni ne na kashe matata da kaina? Barista ta yi murmushi, san bata ji ciwon zagin da ya mata ba, don a yanayin aiki irin na aikinsu suna cin karo da irin muzanta wanda ya fi wannan ma da wulaƙanci. Ajiyar numfashi ta ja tana niyyar cewa wani abu, Amar ya miƙe a fusace ya koma ciki tare da faɗin, ni ne na kashe ta, amin duk hukuncin da ya dace da ni. Na gaji da hakan, ya ishe ni. Barista Rabi ta yi ciru ta kasa cewa komai illa binsa da ido da ta yi tana sako wani murmushi tana tuna abokin aikinsa Auwal. A rana ta biyu na zaman kotu, kotu ta sake ɗinkewa da jama'a fiye da wancan lokaci, sai da jama'a suka cika ba kaɗan ba, jami'an tsaro sai da suka kori wasu waje. Kowa burinsa yadda cakuɗaɗɗiyar shari'ar nan za ta kaya yake so ya ji, kamar yadda na san burin makaranti da mai sauraron wannan labarin kenan jin hukuncin kotu. To ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To wannan kenan. Bayan an cika, a hankali shiru ya baƙunci kotun sakamakon bayyanar alƙali. Tsawon lokaci yana rubuce-rubuce kafin ya umarci magatakarda da shari'ar da za a fara yi ya karanto ta. Shari'a biyu aka yi kafin a zo na kansu Amar, inda aka fito da Munira ga baki ɗaya ta fice daga hayyacinta. Mami na ganin ta kukan ta yawaita, dama kullum da kuka take kwana, sanadiyar hakan kuwa gefen idonta sai da yayi baƙi. Munira da Ammar kansu a sunkuye yake, ba sa buƙatar haɗa ido da kowa a wannan yanayi da suke ciki. Alƙali ya dubi Barista Dalhatu. Ka samo ƙwararan hujjojin da suka bayyana mana mai laifi ƙarara ko kuma? Ba na son tsawaita lokacin shari'a a nan, duk da na fi buƙatar a bi komai a tsanake zuwa sanda za mu cimma matsaya. Barista Dalhatu ya ƙarisa inda yake ya dubi Munira. A bisa ga tarin hujjojin da nake da suna gano tabbas Munira ita take da alhakin kashe ‘yar uwarta. Kamar yadda mai aikin marigayiya ta ba da shaida akan haka, na yi tattaki na je har ƙauyensu na ɗauko ta saboda ta ba da shaida kan haka. Alƙali ya buƙaci ganin wacce aka kira da mai aikin Muniba, inda ta fito sosai fuskanta ta bayyana tsoro ƙarara, babu wanda ya kawo komai a ransa illa ƙauyanci. Barista Dalhatu ya ce, yarinya, sunanki? Sunana Indo. Ke ce mai aikin marigayiya Muniba? Da sauri ta ɗaga kai. Ƙwarai kuwa, ni ce mai aikinta. Kina gidanta a lokacin da ta mutu? Eh, ina gidanta, ni da ƙanwarta da muke taya ta zama saboda mijinta da ya yi tafiya. To ki ba mu labarin abin da kika sani kan mutuwarta da silar mutuwar tata. Indo ta ɗaga kai alamar tunani. Tun tana amarya aka ɗauko ni domin na yi aiki a gidan, hakan yasa duk wani abu na gidan na san da shi. Marigayiya mace ce ta ƙwarai wadda san ba ta da hali irin na musguna wa mutane ko da masu aikinta ne, duk wanda ya san da haka ɗin. Wanda ya san ta ya san da haka, duk wanda ya san ƙanwarta kuwa ya sani. Idonta tana kallon mai gidan yayarta, duk wanda ya kalle ta to zai san lalle kam ko ba a faɗa ba tana son shi. Ranar da marigayiya za ta mutu, bayan kowa ya kwanta bacci ne na ji motsi a cikin ɗakin girki. Duk da ina cike da tsoro na miƙe na je kicin ɗin. Ganin Munira na da wani irin leda a hannunta ta zuba wani abu a robar madara, madaran da yayanta take sha duk dare idan ta tashi tunda take da ciki take sha. Motsin da na yi ne yasa ta juyo da sauri, hararan da ta zabga mini ne yasa ta mayar da robar ta jijjiga ta rufe ta fice daga kicin ɗin. Ban kawo komai a raina ba kasancewar na ga ƴan uwan juna suke. Da daddare ne da na ji ana kuka, mami tana cewa guba.
Guba fa ta sha. Hankalina ya tashi don na ga guba ce, ni ban ɗauka Munira guba ta zuba ba. Zuwa nan ne ta tsaya, haka yasa aka shiga surutai a kotu, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa zuwa sanda alƙali ya tsawatar. Barista Ɗayyabu ya yi murmushin samun nasara ya ce, wannan ita ce hujja ta farko da ta tabbatar mana da zargin da ake yi akan Munira. Hujja ta biyu kuma, ya mai shari'a, ita ce likitan da ya auna Muniba ya tabbatar da cewa guba ta sha bayan da ya je da samfurin aman da ta sha, inda ya je da shi lab a asibiti, result ɗin ya nuna haka, guba ce da take ragargaza hanji lokaci guda. Alƙali ya ɗan yi rubuce-rubuce sannan ya buƙaci ganin likita, inda ya fito da kayan aikinsa na asibiti. Barista Ɗayyabu ya ce, "Doctor, kai ka auna marigayiya Muniba a lokacin da ta mutu. Za ka iya nuna mana result ɗin? Ka kuma ka mana bayani kan gubar da ta sha?" Doctor ya jinjina kai, ƙwarai kuwa guba ce mai matuƙar hatsari. Tabbas a cikin madara ta sha, don har madaran da ta sha mun an auna a asibiti domin mun samu ragowar a kofin ɗin, sakamakon da ya nuna mana guba ce, ga kuma takardan aikin ɗin. Ya miƙa wa barista Ɗayyabu, ya ba wa magatakarda, shi kuma ya miƙa wa alƙali. Bayan dogon nazari da ya yi, ajiye takarda gefe, ya amince da hujjoji. Barista Ɗayyabu ya ci gaba da cewa, hujja ta uku kuma ita ce yatsan da yake jiki wadda aka ɗauka a robar madaran, inda aka hango cikin yatsun da suke jikin robar yatsun Munira ne, gefe guda kuma na marigayiya ne, inda ya buƙaci polis su ba da shaidar takardar, shi kuma ya miƙa wa alƙali. Daga nan mami ta sa kuka mai ƙarfi don tabbas ta tabbata Munira ce tana da hannu dumu-dumu a cikin kisan ‘yar uwarta bisa son zuciya. Ba za ta iya jurewa na jin ƙarshen shari'ar ba, haka yasa ta fice da sauri. Abba ya bi ta harara haɗe da sake tsaki, tabbas ta cuce shi. Alƙali ya mai da kallon shi kan barista Rabi. Rabi Umar Abdul, kina da abin cewa? Barista ta miƙe jikinta a sanye tana mamaki tare da la'akari na rashin nasarar da ba za ta samu ba. Barista Ɗayyabu, abin da ya faɗa bai zamo lallai ya zamo abin da za mu yarda da shi da za mu ɗora Munira akan laifin kisan ‘yar uwanta kacokan baya mai shari'a. Idan maganar mai ciki ce ko kuma mai aiki, idan muka yi la'akari da yadda yarinyar nan take, a bayaninta da ta yi, tabbas akwai bayanin tsoro, akwai kuma bayanin umarni ƙarara a bayyane a fuskarta. Saboda mutanen karkara akwai su da ɗabi'ar tsoron duk mutumin da ya jibanci hukuma. Ya mai girma mai shari'a, wannan bayanan nan nata akwai na umarni da kuma tilasta mata aka yi akan ta faɗi abin da ake so ta faɗa a gaban kotu. Ni ina da ja a hujja ta farko. Haka zalika ya mai shari'a, a hujja ta biyu ma ina da ja. Bai zamo lallai likita ya ga madara da poison a ciki ba a ce wai Munira ce ta zuba. Na yadda poison aka zuba a madaran, amma bai zamo lallai ba. Ita kanta mai aikin abar tuhuma ce, saboda mai gidanta wato Amar zai iya bata umarni ta zuba guba bisa tilastawa ko ihsani, ta hanyar bata gwaggwabar kyauta mai tsoka wajen son aikata masa abin da duk ya umarce ta da aikatawa a bisa son zuciya. Idan kuma muka yi juyi gefe ɗayan, za ta iya tunanin juyar da al'amarin akan Munira duk a dalilin son zuciya ko gudun wanzuwar laifi kacokam a kanta. Hujja ta uku kuma a gare ni, ita ma ban yarda da ita ba ya mai shari'a. Domin yatsu a jiki wai fingerprint da aka yi amfani da shi bai zamo lallai ya bayyana mai laifi ce ƙarara ba. Zai iya yiwuwa akasin Munira ma a yakan. Zai iya yiwuwa kuma ta zo ta taka sahun ɓarawo, tunda duk firij ɗin ne ba a mata iyaka da shi ba, kowa yakan yi amfani da shi, ba wai mutum ɗaya ba. Firij ne da kowa zai iya zuwa ya sabgar gabansa, ciki kuwa har da mai aiki. Da wannan shawarin da hujjoji nake so mai shari'a ya duba da kyau. A yi nazari da hankali, ya yi fatali da hujjojin barista Ɗayyabu domin ba su cika hujjojin da kotu za ta yi amfani da su ba. Don haka ba Amar da Munira ba, hatta mai aiki ya mai shari'a a bar tuhuma ce. Idan kotu ta bani dama ta ƙara min lokaci, zan yi bincike. Gaba ɗaya kotu ta ɓarke da hayaniya. Wasu dama barista Rabi ta burge su ganin yadda take takun shari'ar ta, shi kanshi alƙali da kuma barista alƙali Al'amin, barista Rabi'a ta burge shi. Ya tabbata kuwa za a iya asaran kuɗi ne A yi komai da komai. Lallai ya tabbata iyayenta ba su yi asaran kuɗi da kuma asaran hand out ba a karatunta. Ta yi shi ka'in da na'in. Barista Ɗayyabu cizon yatsansa kawai yake yi. Tuni ya sa Barista Rabi ya santa da kafiya da naci wajen lashe nasarar shari'a. Amma a wannan lokaci ya yi alkawarin samun nasara a kanta, domin a bayyane take bayyana gaskiya, shaida ko da guda ɗaya ba a samu ba. Alƙali ya ɗago ya gyara gilas. Bisa la'akari da bayanan Barista Rabi'a, kotu ta ɗaga ƙara zuwa nan da wata 2. Kafin zuwa wannan rana zai kama ranar 12 ga watan 8 2020. Ana buƙatar kowane lauya ya zo da ƙwaƙƙwaran dalilai da za su gamsar da kotu wajen yanke hukunci. Daga nan kuma ya miƙe. Daga nan aka fita da kotu a kotu baki ɗaya kowa bai ji daɗin ɗage shari'ar da aka yi ba, tun daga gaskiya nan ta bayyana ɓaro-ɓaro dai son zuciya ne irin na Barista Rabi da ta saka aka ɗaga shari'ar na hasashen wasu da dama fa kenan. Mami da Aisha kuwa gida suka kame, kuka suke a tunaninsu tuni an gama aikin gama ya gama, an yanke wa Munira hukuncin kisa. Haka yasa suke kuka kamar me. Ƙarshe Mami faɗuwa ta yi, numfashinta ya fita yana fita sama-sama. Aisha ta yi sauri da ƙyar ta sa direba ya fito da mota suka tafi da ita. A daidai lokacin da Momi da Mamma suka fito, fuskan su kozai kozai bisa la'akari da rashin hango nasara da suka yi ko kaɗan, musamman ma ga Munira da hujja ta bayyana ɓaro-ɓaro a zahiri. Da sauri Aisha ta faɗa kan Momi tana kuka, shikenan Munira ko Momi kan ta tafi. Bata iya ce mata komai ba illa rungume ta da ta yi tana kuka. Ba a yanke ba Aisha, ku ci gaba da taya ta addu'a. Munira tana buƙatar addu'a a yanzu ba kaɗan ba, sosai da sosai. Aisha ta sake rushewa da kuka. Allah zai fitar da ita Momi, insha Allahu. Ni dai har yanzu ban yarda Munira za ta iya aikata laifin da ake tuhumarta da shi ba. Momi, ban yarda ba. Momi ta girgiza kai ta ce za ta zama firi. Ni ma ban yarda ba. Ina Mami? A nan ne Aisha ta tuno da Mami, da gudu ta shige ɗakin Momi tana cewa ga ta nan. Turus ta yi ganin Mami a kwance, san babu numfashi tare da ita, kwala ƙara ta yi a gigice. Momi ta shigo, ita ma gigicewar ta yi ganin alamun Mami da rai ya yi halinsa. A gigice ta sa aka kira mata daɗin su, domin tun da ya dawo shashinsa kawai ya shige, baya son hayaniya da ake ciki ne. Ganinta ne yasa ya ce, ke lafiya? Cikin wani yanayi ta ce, Daddy, Mami, Mami, Mami ta yi me? Su ma ta yi ina ji. Da sauri shi ma bi bayan ta inda ya tarar da Momi ta rasa tudun dafawa. Shine ya ankarar da su hanyar cewa mai aiki ta kawo musu ruwan sanyi. Tana kawowa ya ɓalla murfin gora ya watsa mata. Ajiyar zuciyar da ta ja ne ta miƙe tana cewa, ina Munira, ina Munira, an kashe ta ko? Momi ta kama ta, zauna Dija, babu abin da zai sa a kashe ta. Kotu bata yadda da hujjojin Barista Ɗayyabu ba. Haka yasa ta yi watsi da hujjojin, ta ɗaga shari'a zuwa nan da wata 2. Mami ta mayar da ido ta limshe, bata san me za ta iya cewa ba. Ba za ta iya juriya ba, tabbas da ta sani da bata tona asirin ‘yarta da kanta ba. Abba yana zuwa gidansa ya kulle ƙofa, yana kallon wani yaron sai ya ce kada ya kuskura. Ya kalle su ya ce kada ya kuskura ya buɗe masa ƙofa, kowaye ya zo na gaya maka ina buƙatar hutu, a gaya mishi ba zan ga kowa ba. Yaro ya girgiza kai ya buɗe ya ce to yallaɓai. Yana zuwa kuwa ya juya wajen zaman shi, shi kansa ya tausaya ma uban gidan nan nasa halin da yake ciki. Mutum mai fara'a da walwala, fuskarsa ta koma tamkar ta shanu don tsananin ɓacin rai, ko dariya yanzu baya iya yi. Faruwar al'amarin nan ne yasa. To ina dariya ga wanda yake cikin wannan yanayi? A falo Barista Rabi ta kira wayar shi, ya jinjina mata bisa gwarzantakan da ta nuna a kotu. Murmushi kawai ta yi tare da cewa babu komai, ka sa a zuciyarka bi iznillahi insha Allahu yaran nan za su zamo firi. Abba ba tare da ya ji wani abu ba kuma bai ji zai amince da hakan ba, yana ji kamar ta faɗa ne don ta kwantar masa da hankali, ya ce insha Allahu, Allah ya sa barista. Ta amsa da amin, suka yi sallama suka kashe waya. To zaman kotu na gaba dai ya kama yau, kotu cike take har ta fi sauran ranaku, duk da an samu jinkirin rashin bayyanan Barista Rabi da wuri saboda wasu sun fara tunanin ma ba za ta iya ba ne yasa ta tsere daga shari'ar. Tsawon mintuna kafin ta shigo, da sauri take tafiya ta tsaya gaban alkali haɗe da sanar da shi uzurinta na rashin bayyanarta a kotu kan lokacin da ya dace. A yi mini afuwa mai shari'a, duba da yanayin ajizancin jiki na ɗan adam, hakan ya sa na tashi bana jin daɗi. Na je asibiti ne. Alkali ya ɗaga kai bayan ya gamsu da hujjarta. Barista Ɗayyabu ya fara magana kasancewar ɗan kanzagi ne.
Don Barista Sadiq tuni ya zamo ɗan kallo a shari'ar, tunda wanda yake karewa sam hasashe baya kan shi ya zamo firi, duk da Barista Rabi ta dawo da shi dumu-dumu cikin shari'ar da ake yi. Tarin hujjojin da na bayar a wancan karo ya isa ya gamsar da kotu. Munira dai babu ja ita ce take da alhakin kashe 'yar uwarta. A zafafe Barista Rabi ta ce, "Objection, ya mai shari'a. Ya daina tabbatar da abin da yake hasashe ne akan mai laifi. Yin hakan ɗin ma laifi ne. Bai dace ba," cewar Rabi. "Ka gyara." Alkali ya faɗi haka yana kallon Barista Ɗayyabu cike da jin haushi ya amsa bayan ya ce, "Tuba nake, ya mai shari'a. Waɗannan su ne hujjojin da na dogara da su, kuma hujjoji ne da ya dace kotu ta yi aiki da su a yanke hukunci wajen bawa mai laifi laifinsa, a kuma wanke wanda ake zargi." Daga haka ya koma ya zauna. Alkali bayan ya yi rubutu ya kalli Barista Sadiq ya "Kana da abin cewa?" Barista Sadiq ya miƙe tare da cewa, "Bani da abin cewa, tun da gaskiya ta bayyana Amar ba shi da ruwa da tsaki a cikin kisan matarsa. Don haka nake roƙon kotu da ta wanke Amar daga wannan zama, a fidda shi daga zargin da ake yi masa." Alƙali ya ɗan yi rubuce-rubucen shi ya mayar da hankalinsa kan Barista Rabi. "Kotu tana sauraron ki, kin zo da hujjojin da za su bayyana mana gaskiya wadda za su kawar da zargi daga tuhumar da ake ma wacce kike karewa?" Barista Rabi ta yi murmushi a nitse ta iso gaban kotu. "Kamar yadda na bayyana a wancan karo, ya mai shari'a, to insha Allahu wannan zama ya zo na ƙarshe. Na zo da ƙwararan hujjojin da za ta wanke Munira daga laifin da ake tuhumarta. A yau na samo cikakkun bayanai bayan tsananta bincike da na yi a wajen Awwal abokin Amar, inda na fara cin karo da abin da zai kai ni ga fahimtar gaskiyar lamari." Kotu ta haitsi tana sauraron Barista Rabi, ita kuma tana bincike a wasu takardun da suke hannunta. Cike da jin da jan aji ta ɗago kai. "Na tambayi Awwal, akwai saɓani ne da ya haɗa Amar da wasu mutane ko kuma shi da wani? Bayan dogon nazari, Awwal ya tabbatar mini akwai mutumin da Amar ya taɓa sa'insa da shi suka yi rikici akan ƙanwarsa shekara 3 da suka wuce. Sunan mutumin Mai Tsidau Uban Dawa. Idan kotu ta bani dama, zan bayyanar da shi a gaban kotu domin a ji daga bayani daga bakinsa inda gaskiyar lamari yake." Alkali cike da gamsuwa ya ce, "Kotu ta baki izini, barista." 'Yan sanda da suka shigo da Mai Tsidau aka shigo mata da shi, kana ganin shi kaga mafarauci kuma maharbi. Yana sanye da kayan saƙi kalar shuɗi mai duhuwa, kansa cunkushe da gashi, idonsa jajir, haka bakinsa baƙi siɗik, domin shi wani yanayi yake sai muzurai yake. Duk ƙoƙarinsa na son kawar da ɗabi'ar nan tasa, hakan ya riga ya zame masa jiki. Amar ne ya dinga zaro ido alamar yana mamakin bayyanar wannan mutumi a kotu. Barista Rabi ta tattake gaban kotu tana magana. "Na samu wannan mutumi da aka fi sani da Mai Tsidau Uban Dawa ne a wani daji a hayin wani dutse da ake kira Tsidau. Mun ƙetare haɗarurruka da dama da ni da waɗannan folisawan sakamakon shiga dajin da muka yi saboda hatsarin da muka fuskanta da dama. Ba mu sha wahalar kama shi ba. Bayan mun kawo shi nan ne na kai shi gurin wani malami inda ya masa wa'azi, sai da zuciyar shi ta karye ya amince zai faɗi gaskiyar abin da ya sani. Don haka Mai Tsidau, gare ka, sai ka faɗa mana abin da ka sani, kotu tana sauraron ka. Mai Tsidau ya yi shiru alamun tunanu yake, ya fara bayanin. To gaskiya ko ya yi shiru, sai da alƙali ya buga tebur sannan ya ce, "Mai Tsidau, kotu tana sauraron ka." Gyara tsayuwarsa ya kafin zuciyar shi ta raya masa ya yi shahada ya faɗi gaskiya kawai ya huta. "Sunana Kamilu Hassan, an fi kirana da Mai Tsidau. Shekaru 15 da suka wuce wancan bawan Allah," ya nuna Amar, ya yi sanadiyar mutuwar ƙanwata Hadiza, wacce muka fi kira da Khadija. Kasantuwarta mu Fulani ne ga baki ɗaya, wannan yasa take da matuƙar kyau mai ɗaukar hankali, ake ce mata Danejo. A rigar mu baki ɗaya mu mutanen Yola ne. Ba mu da aikin da ya wuce farauta. Daga baya muka yada zango a dutsen Tsidau shekara 3 zuwa 4 kafin mu dawo cikin garin Kano. Ni ban fasa zuwa can Tsidau ba. Wannan dalili yasa ake ce mini Mai Tsidau Uban Dawa, inda na haɗa ƙungiyata masu yawa muna zuwa farauta. Mu biyu iyayenmu suka haifa, ni da ƙanwata Danejo wato Khadija ma. Haka zalika na ɗora kulawata da ƙaunata ka cokam a kanta, bana son ɓacin ranta.
Kakarmu ta jajirce akan dole ne a ɗora wa Khadija tallen nono domin ta dinga shiga da shi cikin gari. Raina bai so haka ba, har fuskata ta bayyana haka. Kakata ta ce ban isa ba. Ko uwar da ta haife ni, ko uwata da take ɗiyar sarkin riga tana tallan nono, balle Khadija da ba 'yar kowa ba. Dama babata bata yi magana ba. Ina ji ina gani ta fara ɗaura wa Danejo tallan nono. A can ne ta haɗu da wannan mayaudarin kaɗon, ya yaudare ta, ya dasa mata soyayyarsa don har rigarmu yake zuwa. Ya zo ya tabbatar mana aurenta zai yi, aka ba shi dama ya ringa zuwa wurinta, shi ma ruwan Fulani ne da shi. Nan babbanmu ya ce ya turo magabatan shi domin Khadija ta kai munzalin aure. Tun daga wannan ranar da ya tafi ba mu ƙara ganin shi ba. Khadija kuwa ta kai har unguwarsu ta kai ni ta raka ni. Kasancewar a can suka haɗu, inda ta shiga har layinsu tana talla. Da kaina na je har bayan har gaban gidan na sanar da mai gadi ina neman Umaru. Ya ce babu Umaru a gidan nan sai dai Ammaru. Na ce mishi shi nake son gani. Bayan ya fito na gaya masa uzurin da ke tafe da ni, sai ya ce da ni wai shi babu shirin aure a tare da shi nan da shekara 5 domin karatu zai yi. Ban damu ba, na je na sanar da babban mu, ran shi ya ɓaci. Ya ce Danejo, dole ki rabu da yaron nan, ba shi da tarbiyya a tare da shi. Daga ranar Khadija bata sake samun lafiya ba, ciwo yau gobe ciwo, har ta kai mu ta fara sambatu tana kiran sunan Ammaru. Aka fara mata addu'a tare da rubutu, ana tunanin Ammaru mutanen ɓoye ne. Ana ba ta jiko da sassaƙe, amma babu sam, al'amari ya ƙi sauƙi. Domin kullum ciwo ƙara gaba yake yi, inda na sake komawa gidansu Ammaru na sanar da shi halin da ƙanwata take ciki. Amsar da ya bani cewa ya ta mutu mana sai me? Shi fa a gidansu ba zai aure ba, ya yi ƙanƙanta ko maganar aure ma ba zai yi ba. Daga ya ce yana son ta da wasa shikenan sai ta ɗauka da gaske. Ya yi mini cin mutuncin da ya ga dama, raina ya ɓaci. Daga lokacin na ji kamar na kashe shi. Na juya raina a ɓaci ina Allah wa dare da al'amarin kaɗo, don san babu tausayi ko kaɗan a tare da su. Bayan na koma gida na sanar da Khadija ta fita sabgar al'amarin Ammaru domin mayaudari ne. Kwana 2 Khadija ta mutu saboda yaudaran da wannan mutumin ya mata. Mutuwar ta ya mini ciwo. A lokacin ne na ƙullace Ammaru a raina, na kuma yi alƙawarin sai na kashe shi da duk matar da ya aura. Daga lokacin ya zamana duk shekara sai na shiga cikin gari domin ina bincike. Bayan rasuwar Danejo, baƙin ciki ne sa iyayena suka koma Tsidau. Shekarun kuwa ina nan ina zuwa sai a ce wai ya je karatu a Turai. Zuwa lokacin kuwa shekara 2 da suka wuce, lokacin da na zo na tarar ya yi aure, mai gadin shi min kwatancen gidansa inda take da yanda ya koma. Nan take na ɗauko wata mata na shigo da ita, na mata shigansu irin na 'yan birni sun zo a aikata. Ƙofar gidan na nuna mata, na ce ta je a sama mata aiki a gidan. Sunansu inda muka je aka sama mata aiki, ba mu sha wahala ba. Ko kuka ke musu, duk wani abin da za a yi hakan aka yi. Na sakarwa matan nan kuɗi, don haka ta amince da buƙata ta. Ba da ɓata lokaci ba matarsa ta ɗauke ta aiki, saboda dama sai da na yi tsubbace-tsubbacen mu na Fulani sannan muka zo, na san ba za ta ƙi amincewa da buƙata ta ba. Don haka wancan yarinya mai aiki ta gidanta, ni mai Tsidau ni ne na turo ta, kuma ni na saka ta ta ɗauko mini kwalin lemun nan. Ni ne na sa ta ta ɗauko lemun da take sha da madaran da take sha kullum. Na yi amfani da wannan damar na zuba mata guba, na ba ma yarinyar ta mayar ciki. A daren da abin ya faru ta waya muke magana da yarinyar, bisa tilastawa na saka na ce mata idan bata amince ba zan zamo ajalinta. Saboda ta san halina ne, duk ƙauyen Tsidau shakka ta ake, hakan ya sa ta amince ba tare da musu ba. Kotu ta karaɗe da hayaniya jin labarin kaman almara. Munira kuwa zabgawa barista Rabi murmushi kawai ta yi, tana jin duk duniya ba ta da masoyiya kamar ta da ta jajirce wajen gano gaskiyar lamari. Tsawon lokaci kotu tana hayaniya kafin alkali ya tsawatar kotu tana buƙatar ganin wannan yarinyar 'yar aiki. Kwata-kwata bata fi shekara 15 ba aka fito da ita. Tsuru-tsuru ta tana duban mai Tsidau. Alkali ya ce, "Barista Ɗayyabu, ina ka samo ta?" Barista Ɗayyabu fuskan shi a haɗe, alamun bai ji daɗin ƙaryar kayar da shi da aka yi ba. Ya ci burin ƙure barista Rabi a wannan shari'a, sai gashi ta yi masa kwab ɗaya.
Barista Ɗayyabu, kotu na jinka. A hankali ya ce, a Tsidau na ji labarinta, don haka ne muka tafi da polisawa muka je muka kawo ta. Sai dai ni duk ban san da hakan ɗin ba. Alƙali ya girgiza kai. Ke kin san wannan? Ya nuna mata Mai Tsidau cikin wani yanayi na tsoro ta kalle shi, tsoro ya ƙara bayyana a fuskarta. Wallahi shi ya saka ni, ya ce idan ban aikata ba sai ya kashe ni. Kasancewar na san halinsa ya sa na kashe mutane Tsidau, hakan ya sa na tsorata da shi na yi haka, don haka mugu ne ko babba? Ta faɗi haka tana nuna babanta da yake gefe kan kujera. Alƙali ya kai dubansa akan babban nan nata, ya miƙe haɗe da girgiza kai. Ƙwarai kuwa mugu ne na ƙarshe, domin ya addabi jama'ar Tsidau, aƙalla ya kashe mutane don sun doshi 10 sun fi ma. Da zaran ka yi masa laifi to sunan ka marigayi, haka yasa muke matuƙar tsoronsa. Lawai shi ma shaida ne. Lawai ya tashi ya bada shaida. Alƙali ya ɗago yana kallon kotu. A bisa ga tarin hujjoji da barista Rabi ta kawo, kotu ta wanke Amar da Munira daga zargin da ake musu. Kotu ta sake roƙon afuwarsu akan tsare su da aka yi a gidan kaso na wasu lokuta akan laifin da ba nasu ba. Haka zalika a yanzu kotu ta karkata akalar shari'arta akan Mai Tsidau wajen yanke masa hukunci. Za a ji kamar haka. To alhamdulillah, duka duka ne ma anan zan dakata cikin littafi na 11, sai a yi min haƙuri da uzuri mu je zuwa littafi na gaba, wato littafi na 12, don jin yadda za ta kaya. Shi ma fa ba na ƙarshe ba ne, kawai dai mu je zuwa. Labari da saura, na yi tunani zai tsaya min 11 ko 12, to gashi ya wuce hakan. A huta lafiya.